Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi. Barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. Ƙaramin almajirinku ne Sarki Mai Siddabaru, kafin mutum Allah ya fika. Ina muku fatan alkhairi, barkanmu da dare. Sai a dinga yi mana afuwa, a dinga yi mana haƙuri sakamakon ayyuka. Dalilin da ya sa ba kullum ake jin mu ba, yau kwana biyu ba a ji ni ba. To dalilin hakan ya sa aka dubo wani babban sirri gagarumi mai girman gaske, aka lalubo shi don kuma ku amfana. Ku yi wa Allah godiya, ku yi mana. Ba yabon kai nake ba, duk wanda ya gwada wannan sirrin wanda zan ba da yanzu, in dai ya gwada shi yadda na ce daidai, to wannan da dolensa ko shi waye ya yi wa Allah godiya kuma ya yi mana. Sai dai kafin na ba da shi zan ba da wasu 'yan sharuɗa wanda za a bibbi kafin a aiwatar da wannan sirrin. Wannan sirrin da kuke gani mallaka ce ta gani kashe ni. To ni da me zan kira wannan mallaka? Ba baƙar mallaka, ba ja ba, ba wutar mallaka ba, wannan kankat ce. In dai mallaka ce, mace ko namiji, duk wanda kake so ka mallaka, kai ko waye, ko ubangida ko waye. To amma idan mace da namiji ne za ka mallaka, shine yanzu zan ba da fa'idar kawai yadda za ka mallaki mace ko da za ka mallaki namiji. Kun ga abin a simple ya tafi. Idan aka ce za ka mallaki ubangida ko wani naka ko wani dai haka dai yan ko wani mai gidanka baya maka wani abin dai haka, to duk akwai tasigar da ake bi. To amma ba zan bayar ba. Amma wannan wanda ne niyya yadda ake aiwatar da shi, mace ko namiji da za ka mallake ta, to shine zan ba da. To shine ma mai sauƙin haɗawa. In dai ka haɗa wannan abar yadda na ce, dole ka wa Allah godiya, dole ka yi mana. Idan ka tashi aiwatar da wannan sirrin, ba mu yarda ka aiwatar da shi ba ta wani hanya wanda bai dace ba. Kar ka je ka yi wa 'yar mutane, ka san ba aurenta za ka yi ba. Kar ka yi wa 'yar mutane soyayyarka, soyayya ta tafi taka a wajenka, ka zo ka sami yarinyar mutane ka ɗebe ta. Duk ba mu yarda da wannan ba. Allah ya sa mu dace. To 'yan uwa da abokan arziki, wannan da kuke gani rikitacciyar mallaka ce mai ban mamaki wadda duka ɗauka, duka ɗauka, sha yanzu magani yanzu, lokaci ɗaya tak, duk wanda yake gani ya yi. Na ba shi fi sabilillahi. Yadda ake aiwatar da wannan sirri na wannan baƙar mallakar mai amfani. In kai wannan mallakan ka san ba aurenta za ka yi ba, kai da Allah mahalicci. Mu dai mun saki ne don ka amfana, amma in ka sani ba, in ka san ba a ainihin dan ta wani sigar ne za ka bi, to mu dai ban baka don wannan ɓangaren ba. Allah yana gani. Allah ya ba mu dan mu bayar, to gashi mun saki mu dai insha Allah. To yadda ake yin ta, ka samu farar takarda mara zane, sai ka rubuta wannan da ka gani. In kun kula ba ga kibiya na ɗan ta ba haka, to me kuka ga an sa a wajen ba? Kun ga an saka suna ba? Yawwa, to wanda kake so ka mallaka sunan shi za ka sa. Idan ka sa sunan shi, sai ka nannaɗe layar. Idan ka nannaɗe ta, to akwai wani turare, hayaƙi ne da ake ce masa, da ake kiransa da amalin ruhan. Kun fahimce ni? Amalin rauhan haka ake kiran shi da wannan hayaƙin. Na san wasu za su san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Da a ce ina da hotonsa tabbas da na ainihin tura muku ta, sakamakon a waccan wayar nawa ne hotonsa yake. Amma insha Allahu za a duba in akwai shi za a tura muku gani. Amalin rauhan sunan shi, hayaƙi ne. Sai ka ɗauki layar sai ka turare ta da wannan ainihin shi wannan ɗin turaren layar kenan, ka turare ta da wannan hayaƙin. To sai ka je ka samu gidan tururuwa, ka ɗan tafi da gero ɗan kaɗan, sai ka ɗan zuba masa, sai ka haƙa, sai ka binne, sai ka kuma dawowa gida. A rana ɗaya dai ake aikin, kowace rana ana yi kuma kowane lokaci. Sai ka kuma ainihin ƙara samun farar takarda, sai ka kuma rubutawa. Idan ka kuma rubuta, sai ka ɗauki wannan hayaƙin, sai ka kuma turara layar. Kun fahimce ni? Idan ka kuma turara layar, yawwa, to idan ka gama insha Allahu, to sai ka zo yadda dai kai aikin wancan, to sai ka taho ka sami wannan ɗau na cikin fura. In aka gama kirɓa fura, kun fahimce ni, sai ka samu layar. Dama dawon ba wai babba za ka samu ba, ɗan daidai haka, sai ka cusa layar a ciki, sai ka bi ka daddamƙe, sai ka je ɗan ƙaramin ɗan mulmule ɗan kaɗan kamar irin wanda suke siyarwa masu fura ɗin, ɗan ƙaramin nan dai ₦20 ne zuwa 10 shi za ka samu kamar shi. In ma bai kai shi ba, in ma kai shi, tunda layar ba ƙatuwa ba ce, ka ƙara tusa a ciki guda ɗaya kenan. To sai ka samu dabba wanda ka san in tinkiya fa ake bawa, idan mace ce Za ka mallaka tinkiya ake ba. Kai namiji in kana so ka mallaki mace, tinkiya za ka ba, kar ka manta. Yau sai ka samu tinkiya sai ka bata ita kaɗai, ka kira ta ka aje mata. Kaga ai ba babba ba ne da za ta riƙa raba shi ko guda ɗaya ne kawai haɗiya za ta yi da layar ciki da komai, tunda kaga tinkiya ce ba ta tsaya ta ware ba ko cinyewa za ta yi. Haka ake aiwatar da wannan sirrin. Ka san girman Allah idan kai wannan, dole ka yi wa Allah godiya ka yi mana. Wannan sirrin babban sirri ne, kuna ganin shi, a riƙe shi sosai. Wannan sirri ne baƙar mallaka. Wannan sai dai an jarraba za a ga amfanin shi. Wannan da kuke gani sirri ne na gani kashe ni, rikitacciyar mallaka ce kuma baƙar mallaka ce. Yanzu.